الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باهك يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan maraice na Litinin 21 ga watan Rajab a shekara ta 1441 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan uku a shekara ta 2020 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur wanda ke cikin garin Abuja, babbar cibiyar gudanarwa da mulki ta ƙasar Najeriya, babbar ƙasar Shehu Ɗanfodiyo. Kamar yadda gabatarwa ta gabata da kuma sanarwa, mun haɗa wannan maraice a wannan masallaci don mu faɗakar da kawukanmu, mu tunatar da junanmu dangane da abin da ya shafi wata matashiya mai matuƙar muhimmanci cikin sha'anin addini, wacce ita ce magana akan zumunci. Zumunci kowa ya san shi a kalma ta Hausa, zumunci zumunci, wanda asalin zumunci an samo shi ne ko fassara ce daga kalmar arrahim, wanda kalmar rahimu kuma kalma ce ta Larabci. Idan aka ce arrahim ana nufin zumunci, to amma asalin kalmar ma'anarta shine mahaifa. An gane ko? Inda ake rainan mani a cikin mace har ya kai ga ɗa, har ya isa haihuwa, har a fito da shi duniya. To Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa zumunci suna na rahim, saboda galibin mutane waɗanda aka ce su zumunci da juna, to wannan alaƙa ta haihuwa ita ce ta haɗa su. Duk da cewa ba alaƙa ta haihuwa kaɗai ke haɗa mutane rayuwa a duniya ba, amma dai asalin alaƙar da ta samar da 'yan adam a duniya ita ce alaƙa ta hayayyafa. Da haka kusan in muka koma zuwa ga asali, 'yan adam dukkaninmu 'yan uwan juna ne. To amma ganin dama Allah subhanahu wata'ala ya daddatsa mu, ya kakkasa mu, ya bambanta mu ta fuskar launin fata da yare da yankunan zamantakewa a duniya, hakanan kuma ta fuskar dangantaka. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Allah shine wanda ya samar da ɗan adam daga ruwa na mani, kuma ya kasa ɗan adam zuwa ga dangantaka da kuma surukuntaka. Wani ka haɗu da shi ta jini, wani kuma auratayya ce ta haɗa ku. Sai Ubangiji ya ce wa kana rabbuka qadiran, lallai Allah madaukakin sarki mai iko ne. Da haka dangantaka ita ce take bayar da zumuntaka. Zumunci, malaman musulunci suka ce wajibi ne sadar da shi, kamar yadda kuma yanke shi yana daga cikin manya-manyan zunubai da suke hana mutum shiga aljanna, kamar yadda za mu ji insha Allahu. Zumunci a mahanga ta shari'a da kuma mahanga ta al'ada a jiya da yau. A mahanga ta shari'a, zumunci kamar yadda na faɗa abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta shi a tsakanin bayi, musamman waɗanda Allah ya dunkule ya ƙulla alaƙa tsakaninsu Da dangantaka ta haihuwa ko dangantaka ta jini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin da Abu Huraira ya rawaito, hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna Allah ta'ala khalaqal khalqa, Allah mahalicci maɗaukaki ya halicci halitta, hatta idza faraga minhum, bayan Allah ya gama halittarsa, ma'ana ya gama ƙaddara duk abin da zai kasance a wannan duniya na halitta da hayayyafa da lokacin haihuwar kowa da lokacin mutuwarsa, Allah ya gama tsab. Ƙamatin rahimu, sai zumunci ya miƙe a gaban zatin Ubangiji subhanahu wata'ala. Faƙalat, sai zumuncin ya ce ko ta ce, hadha maqamul a'idu bika, ka ganni nan ina mai neman alfarmarka, ina mai neman gudunmawarka, ina mai neman sahalewarka, min alqati'a, ka tsare ni daga dukkanin yankewa. Ƙala, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, na'am, na yadda, na amsa. Ama tardaina an asila man wasalaki, shi yanzu ke zumunci ba za ki yadda ba in sadar da duk wanda yake sadar da ke? Wa aqta'u man qata'aki, in yanke duk wanda yake yanke ki? Qalat, sai zumunci tace, bala, na yadda. Kala, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da zumunci, fa zalika laki, to na amince miki da haka. Abin nufi, Allah ya wa zumunci alƙawari, kuma mun san alƙawarin Allah gaskiya ne kuma baya sabawa. Duk wanda yake sada zumunci Allah zai sadar da shi, duk wanda kuma yake yanke zumunci Allah zai yanke shi. To a nan malamai sun yi maganganu dangane da wannan gaba ta wannan hadisi. Na farko, an ce zumunci ya tashi gaban Ubangiji, wanda mun san cewa zumunci abu ne wanda ido baya ganinsa, kamar ka ce hankali ne, kamar ka ce haƙuri, kamar ka ce ilimi, abubuwa ne wanda ba su da gangar jikin da ake iya ganin su, amma ana ganin alamominsu. Yanzu da mutum ya kasance mai ilimi, ayyukansa ne za su nuna maka haka. In ya kasance kishiyar haka, ayyukansa ne za su nuna maka haka. Idan aka ce wane mai haƙuri, aikinsa ne zai gwada maka haka. Wane mara haƙuri, aikinsa ne zai nuna maka haka. To amma malamai suka ce gashi a cikin wannan hadisi an ce zumunci ya tashi a gaban zatin Ubangiji har yayi magana. Da haka malamai suka ce wannan yake nuna abubuwan da ido baya iya ganin su, hannu baya iya taɓa su, a wajen Allah subhanahu wata'ala akan iya yi musu gangar jiki har su tashi su yi magana, kamar zumunci ɗin nan da muka ji a cikin hadisi. Waɗansu malaman suka ce a'a, wani mala'ika Allah ya wakilta ya tashi a gabansa ya yi magana a madadin zumunci, sai ya zama maganar kamar zumuncin ne ya yi. Zahirin dai hadisi ya nuna cewa zumunci ne ya tashi a gaban zatin Ubangiji kuma ya yi magana. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan abu ne ba mai wahala ba a wajen Allah ya kasantar da shi. To sannan kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin hadisin ya ce zai sadar da duk mai sada zumunci, zai yanke duk mai yanke zumunci. A nan ba a faɗi me zai sadar masa ba, ba a faɗi me zai yanke masa ba. Malamai suka ce ana nufin Allah zai sadar da kai da dukkan wani alkhairin da kake nema na duniya da lahira in dai ka riƙi zumunci kake kana sadar da shi. Kuma ka sani Allah zai yanke ya hana ka dukkan wani alkhairi da kake so ko kake nema a duniya in dai kai ma za ka rinƙa yanke zumunci. Da haka mu sani zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk wanda ya sa shi a gaba wajen sadar da shi, to zai rinƙa samun biyan buƙata, zai rinƙa samun ɗaukaka a rayuwarsa, ba zai samu kansa a cikin halin kunci ko halin matsala ba. Da yawa daga cikin mutane a yau abin da ya jefa su cikin hali da kunci da matsalolin rayuwa ba wai rashin sallah ba ne, suna sallah, ba rashin imani ba ne, suna da imani, ba rashin sadaka ba ne, suna sadaka. Amma me ya ja musu shine sun yanke zumuncinsu. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya yi wannan alkawari ga zumunci cewa duk wanda yake yanke shi zai yanke shi. Lokacin da manzo Allah ya karanta wannan hadisi ya kawo kan wannan gaba, thumma qala, sannan sai ya ce, iqra'u in shi'tum. In kuna so ku ga tabbacin wannan magana da nake gaya muku cikin hadisi, to ku karanta ayar alqur'ani za ku ji bayani.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ayat suratul Qital ko suratu Muhammad: fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah ya ce fa hal asaitum, tabbas ku sani saura kiris, in tawallaitum, in kuka juya wa juna baya, an tufsidu fil ardi, za ku zamo mabarnata a ban ƙasa. Asalin abin da ke kawo ci gaba a ƙasa da gyaruwar al'amura shine a samu kyakkyawar fahimta tsakanin mutane. Ba wancan ya juya wancan baya ba, ba ruwansa da shi, wancan bai damu da damuwar ɗan uwansa ba, wancan in jifa ya wuce kansa ya faɗa kan uban kowa. To da haka ba yadda za a yi al'amura su gyaru a ƙasa. Dole ne sai mutane sun kusanci junansu, sun yi haƙuri da junansu, sun girmama junansu, sun nemi shawarar junansu. To wannan shine zai bayi zuwa ga a samu gyara. Domin duk yadda kake takama da iyawarka da hankalinka da iliminka, kai kaɗai ba za ka iya rayuwa a duniya ba. Kana buƙatar wani, shi ma yana buƙatar ka. Za ka amfana da shi, shi ma zai amfana da kai. To da haka Allah yake nuna mana wannan ka'idar. Ku sani in kuka juya baya a duniya, kowa ya kama gabansa, kuka yi zaman 'yan marina, to ɓarna za ta faru a ban ƙasa. Kuma idan ɓarnan nan ta fara faruwa, abin da zai fi fitowa fili na ɓarna a gane shine wa tuqatti'u arhamakum, za ku yanke zumunci. To idan kuma kuka kai wannan matakin na yanke zumunci, to za ku shiga cikin mummunan yanayi. Sai Allah ya ce ula'ika, masu irin wannan hali na yanke zumunci, la'anahumullahu, su ne wanda Allah ya tsine musu. Fa asammahum, ya kuruntar da kunnuwansu, wa a'ma absarahum, ya makantar da idandunansu. Ba wai kunnan ne baya ji ba, kunnan yana ji amma jin bai da amfani. Ba wai idan ne baya gani ba, idan yana gani amma baya ganin gaskiya, ganin baya masa amfani. Domin duk mutum idan ya ji, in bai yi aiki da abin da ya ji ba, to da shi da wanda bai ji ba duk ɗaya. Duk mutum idan ya gani, in ganin nan bai zame masa alkhairin da zai aiwatar ya samu tsira gobe kiyama ba, to wannan ganin da shi gwanda babu. Shine Allah subhanahu wataala yake kamanta mana kafirai da cewa suna da ido amma baya gani, wanda mun san kuma ba wai makafi ba ne, suna gani amma ganin ne bai da amfani. Suna ji ko suna da kunne amma ba sa ji, kuma mun san ba kurame ba ne amma ba sa jin abin da zai amfane su ne. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Suna da zuciya amma ba sa tunanin abin da zai amfane su duniya da lahira. Suna da idanduna amma ba sa ganin abin da zai amfane su duniya da lahira. Suna da kunnuwa amma ba sa jin abin da zai amfane su duniya da lahira. To idan mutum ya zama irin haka, idansa ya yi zama daidai da idan akuya, domin akuya tana ganin halaka za ta faɗa. Kunnensa ya zama daidai da kunnen rago, domin rago yana gani a gabansa, yana ji za a danna ɗansa ko matarsa a yanka, kuma ba zai gudu ya bar wajen ba, shi ma a kama shi a yanka. To kaga jinsa da ganinsa bai amfane shi komai ba. To da haka idan mutum ya zamo mai yanke zumunci, wannan shine matakin da zai kai mummuna bayan tsinuwar Allah subhanahu wataala. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito kamar yadda na faɗa mana. A wata ruwaya ta Imam Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, faqala Allah ta'ala man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu. Ke zumunci ne miki alƙawari, duk mai sadar da ke zan sadar da shi, duk mai yanke ki kuma zan yanke shi, zan yanke shi daga samun alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira. Zai yi ta nema ga abin sai an kusa a samu, sai kuma abin ya ƙi, saboda shi ma ya yanke abin da Allah ya ce a sadar, don haka shi ma Allah ba zai sadar da shi da abin da yake so ya sadu da shi ba. A wani hadisin wanda shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda Anas dan Malik yake ba mu labari, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, duk wanda yake so ya ga an yalwata masa arzikinsa. Wanda idan aka ce yalwar arziki, mun sani akwai bambanci tsakanin kuɗi da arziki, wanda da yawa daga cikin mutane ba su san wannan ba. Wani da an ce wane mai arziki ne, abin da yake so ya ji an ce yana da gidaje a London, yana da su a Abuja, yana da su a Dubai, yana da kaza, yana da kaza, shine arziki. A'a, akwai bambanci tsakanin arziki da kuɗi, kamar yadda akwai bambanci tsakanin mulki Da sarauta. Allah ya ji kan marigayi ɗan masanin Kano yana faɗa, ya ce kuɗi, arziki ya tafi ya bar kuɗi, kamar yadda kuma mulki ya tafi ya bar sarauta. Idan aka ce arziki shine mutum Allah ya masa albarka cikin abin da yake da shi ko bai da yawa. Allah ya yaye masa matsaloli, ya zama duk abin da yake nema a rayuwa daidai buƙata yana samu, ba wani abin da ke tayar masa da hankali, ko da kuma bai da wasu kadarorin a zo a gani. Yanzu dukkaninmu mun sani a da kafin ka ji an ce ga wane yana da miliyan 1 a gari da wahala, amma mun san akwai masu arziki, amma a lokacin ba miliyan. Mutum ɗaya za ka samu jarinsa kwata-kwata bai fi 200,000 ba, 300, amma idan ya tashi zai ɗinka kayan sallah wa yaransa zai haɗa da duk 'ya'yan maƙota. In ya tashi zai sa 'ya'yansa a makaranta zai haɗa da duk 'ya'yan dangi. In zai wa 'ya'yansa kaciya zai yi da duk 'ya'yan dangi, da zai kai duk abubuwa na arziki ana yi, amma fa bai da miliyan 1. Amma yanzu ku koma ku ga masu biliyan ba sa iya wannan aikin. Biliyan ne da shi, amma ba zai iya wa ɗan maƙocinsa kayan sallah ba. To kaga yanzu akwai kuɗi amma babu me? Arziki. Kamar yadda a da masu mulki in suka faɗi magana kowa ya bi, saboda a lokacin akwai me? Akwai mulki. Amma yanzu babu mulki, sai dai sarauta. In mulkin siyasa ne sai dai jiniyoyi, in mulkin gargajiya ne sai dai hawan daushe, amma babu isar, isar ta ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan ka'ida, ya ce laysal ghina an kathratil arad. Wadata ba shine yawan kadara ba. A ce kana da gidaje a Ingila, kana da su a Dubai, kana kaza, amma kuma duk da haka tsoron talauci kake. Ba ka iya sadakar ₦100, sai ka ji kamar hantar jikinka ake yanka. Haka tsiya kenan. Amma akwai kuɗi, amma kuma akwai tsiya. Za ku yadda da ni idan mutum yana karanta Ƙur'ani, gashi yau tattalin arzikin duniya baki ɗaya a hannun Yahudawa yake, amma Allah ya kira Yahudawa da matsiyata. Wani sai ya kasa ganewa, ya za a ce ga kuɗi su suke juya economy na duniya, amma kuma Allah ya ce da su talakawa. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, mun ɗora musu ƙasƙanci, mun ɗora musu tsiya, amma kuma suna da kuɗi. To manzo Allah ya ce yawan kadarori, yawan kuɗi a account ba shine wadata ba, walakin nal gina ginan nafs. Allah ya baka abin da zai ishe ka a rayuwa kuma ya sa maka natsuwa da kwanciyar hankali, to wannan shine arziki. Allah ka ba mu arziki. Shi yasa kullun za ku ga Qur'ani maganar arziki yake ba maganar kuɗi yake ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yake so a yalwata masa arzikinsa? Ba wanda baya so. Wa yunsa lahu fi atharihi, kuma wa yake so a ƙara masa kwanakin rayuwarsa? Domin ka'ida shine kamar yadda manzo Allah ya gaya mana a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, duk mutum yana cikin mahaifiyarsa an rubuta arzikin da zai samu, an rubuta ajalinsa, kwanakin da zai yi a duniya, shekarun da zai yi. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Mutum tun yana cikin mahaifiyarsa ake turo mala'ika ya rubuta masa wannan. Wane dan wane jikan wane za a haife shi rana kaza, zai mutu rana kaza, zai samu kaza, ba zai samu kaza ba. An gane ko? To wannan rubutu na asali kenan. Asali kowa an rubuta masa arzikinsa kuma kowa an rubuta masa ajalinsa. To amma mun sani rubutun nan wa yake sa a yi? Allah. Wa yake riƙe da rekod ɗin rubutun? Allah. To shi yana iya canjawa. Kamar yadda ya gaya mana, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit ko wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Allah yana goge rubutun da ya canja, ko rubutun da ya sa mala'iku su yi ya goge ya canja kayansa, domin littafin gaba ɗaya a hannunsa yake. To waye yake so arzikin da aka rubuta masa yana cikin mahaifiyarsa ya samu sama da shi? Waye yake so shekarun da aka ɗiban masa yana cikin mahaifiyarsa ya wuce su? Kowa zai ce yana so. To ga abin da zaka in kana so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyasli rahimahu, ka rinka sada zumuncinka. Shi sada zumunci yana sa a yi arziki, sada zumunci yana sa a yi tsawon rai.
Idan muka ce arziki da ma'anar da muka bawa arziki a baya, ba wai kuɗi ba. Dan kakka duba wani ƙauyen ku ko wani abokinka ka ce ai ku gawa ne kullun yawo, kullun waya, amma kuma baya da riga mai kyau, amma yana cikin arziki. Manzo Allah ya faɗi wannan kuma baya ƙarya. Kai ɗin sai ka fi shi riga mai kyau, amma kana cikin me? Tsiya. Domin me tsiya? Kullun yunwa kuɗi ce a ranka, kuma kullun samu kake, kuma kullun ka ƙi ka ƙoshi. Wannan tsiya kenan. Amma shi da kake masa kallon yana cikin talaucin, da za a ce da shi wane yanzu a duniya me kake so, sai ce wallahi ba komai. Kai wane ba komai, wallahi ba komai, komai ya ishe shi. Wannan kuma shine arziki. Wannan shine arziki. Kuma duk abin da yake gudanarwa a rayuwarsa yana cikin albarka, ba wani tashin hankali. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai sada zumunci za a yi masa wannan. Kila wani ya tambaya ya ce to Qur'ani ya ce ai idan lokacin mutuwa ya ba a ƙarawa. Likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. To malamai suka ce ka'idar shine in ka tsaya baka sada zumunci ba sai da lokacin mutuwar ka yayi, to a wannan lokacin Allah ba zai canja ba. Amma in kafin lokacin mutuwar taka yayi ka ji irin wannan wa'azin sai ka je ka ci gaba da sada zumunci, to Allah zai ƙara maka shekaru. Hakanan idan sai lokacin da arzikinka ya ƙare sannan kai fargajaji ka ce to ai ko malam ya ce bari mu sada zumunci, kuma kila saura minti kaɗan ka mutu, kila ko kwana ɗaya ko awa ɗaya, to wannan ba zai maka amfani ba. An gane ko? To da haka babu cin karo tsakanin ba a ƙarawa, domin ca aka yi ba a ƙarawa in abin ya zo, in ko bai zo ba in kai wasu ayyukan to Allah Maɗaukakin sarki zai iya ƙara maka, domin Allah shine mai kowa shine mai komai. Waɗansu malaman sun ce ba wai ƙarawa ake ba, in shekarun ne sai a sa musu albarka, sai ka ga wani irinka mai shekara 40 kamar ka amma bai yi abin arzikin da kai kai ba. Wani sai shekara 100 a duniya, amma in ka ɗauki wani ɗan shekara 30 ya fi shi albarkar rayuwa, ya fi shi amfanar al'umma, ya fi shi amfanar kansa da kansa. In ka tambayi shekara 50 da ai wane ya yi, 60 da wane ya yi, 70 da wane, duk a sakarci ya yi su. Shi kansa in aka ce zauna da Allah rubuta mana tarihin rayuwarka, bai da wani ƙwaƙwaran abu da zai iya faɗa ya yi. To kaga wannan rashin albarkar rayuwa kenan. Da haka in mutum yana sada zumunci to Allah zai sa masa albarkar rayuwa. Wannan kuma ba ƙaramar riba ba ce a rayuwa. Ya ƴan uwa, biyayya ga iyaye ita kanta tana cikin zumunci. Domin duk wanda zaka sada zumuncinsa, ai daman ko iyaye ne suka haɗa ku, ko kun haɗu a iyaye, ko kun haɗu a uwa, ko kun haɗu a uba, ko dai a wasu dangi, to su kansu iyayen su ne tushen zumuncin da su ake farawa. Da haka lokacin da muke maganar zumunci zumunci, kada tunanin wani ya tafi nesa ya ce to zumunci kenan dangin baba, kaga ya cire baban daga ciki, dangin mama ya cire maman daga ciki. A'a, asali daga baba da mama ake fara zumunci. Hadisi ya zo cin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira yake ba da labari ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqala sai ya ce man ahaqqun nasi bi husni suhbati. A wata riwayar man ahaqqun nasi bi husni sahabati. Waye cikin mutane yafi cancantar in kyautatawa, in fi gyara abokantakata da shi, zamantakewata da shi tafi ta kowa kyau? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya sake tambaya thumma man? Qala ummuka, mahaifiyarka. Thumma man? Qala ummuka, mahaifiyarka. A na hudun sai annabi ya ce thumma abak. A ruwayar Bukhari ya ce thumma adnaka adnak. Ma'ana wanda ya fi kowa kusanci da kai to ya fi kowa haƙƙin zumunci a kanka. Uwa kwa ta fi kowa kusanci da ɗa, domin an zauna a jikinta, an yi lokacin da da kai da ita ta waje ɗaya kuke numfashi, ta waje ɗaya kuke cin abinci, ta waje ɗaya kuke komai na rayuwa. A jikinta kamannu, kaga ta fi kowa kusanci da kai. To bayan ita kuma sai mahaifi. Da haka mahaifiya ita tafi kowa cancantar a kyautata zumunci da ita, a kyautata mata. Sannan mai biye mata sai kuma mahaifi. To sannan sai ka zo ka kalli ƴan uwanka. Ƴan uwa akwai waɗanda suke shaƙiƙai, cikin ku ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. To waɗannan sun fi duk wanda ba su ba haƙƙin zumunci a kanka.
Yanzu wane babanku ɗaya, wane babanku ɗaya mamanku ɗaya, to mai baba ɗaya mama ɗaya ya fi mai baba ɗaya. Wane babanku ɗaya, wane mamanku ɗaya, to mai mama ɗaya ya fi mai baba ɗaya. An gane ko? Haka ake dubawa. To sannan ko a cikin ƴan uwa malamai suka ce maza ba su kai mata ba. Idan kana da ƴan uwa maza da mata dukkaninku shaƙiƙai ne, uwa ɗaya uba ɗaya, to matan sun fi mazan haƙƙi a kanka na zumunci, domin ana duba rauni sannan kuma da buƙata ta fuskar zumunci, kamar yadda bayani zai zo. Da haka ya ƴan uwa mu sani cewa a wajen zumunci ana farawa ne da iyaye. Duk ayoyin da suka yi magana akan kyautata wa iyaye, malamai suka ce suna magana ne akan kyautata zumuntaka tsakanin 'ya'ya da me da iyayensu. Kuma lokacin da muke magana akan 'ya'ya su yi zumunci da iyayensu, da yawa daga cikin iyaye hankalinsu yakan tafi akan cewa wajibi ne 'ya'yansu su kyautata musu, amma suna manta cewa shi ɗa kafin ya kai ga ya kyautata maka sai kai ka fara me kyautata masa. Shi yasa ko a cikin addu'ar da Allah ya ce mi wa iyayenmu, sai ya tuna mana, sai ya ce mu rinka tuna su ma kafin mu zo kyautata musu sun taɓa kyautata mana. To idan kai ya zama baka kyautata wa ɗanka ba fa, kar kai tunanin zai girma ya zo ya kyautata ma, ba zai kyautata ma ba. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka ce Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka raine ni suka tarairaye ni ina yaro. To in ba su yi maka hakan ba fa, kaga akwai matsala. Wata rana wani mutum ana kiransa da Aqra ibn al-Habis ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi zai fito sai ya taho da ɗansa Al-Hasan, jikansa kenan, yana yi masa wasa. Mutumin yana gani shi mutumin ƙauye ne. Kun san Allah, mutanen ƙauye ku yi haƙuri, ni ma daga ƙauyen nake, amma sun fi rashin tausayin 'ya'ya. Ba ƙauye ne zai haifi 'ya'yansa su tashi, in damuna ta yi ya kirawo su a tafi gona a noma, amma da an kawo hatsin gida kuma sai ya turo su binni. Shi ya aje hatsin a gida zai siyar ya tara kuɗi ya aje, amma su kuma su fito su ci a duniya. Ba ƙauye ne za ka tarar da yana da ɗaki biyu ƙwal, ɗaya matarsa ɗaya na ɗansa. Idan ya ga bazawara yana so ya ƙara, sai ya rufe ƙofar ɗakin ɗan daga waje, sai ya buɗe ta ciki, sai ya ƙaro bazawararsa. Ɗan shi kuma sai ya ce taho binni karatu. To kaga wannan ai akwai matsala, akwai rashin tausayi. Duk ɗan da babansa ya ce tafi karatu, shi ya rufe ƙofar ɗakinsa ya ƙara aure, kana tsammanin zai dawo ya waiwaye shi? Ba zai dawo ya waiwaye shi ba. To da haka dai mutanen ƙauye tuntuni suna da irin wannan ɗabi'ar, ba wai kuma sai ƙauyawan Najeriya ba, har ƙauyawan Larabawa haka suke. Shi wannan bawan Allah da ya zo gidan Annabi, Annabi ya fito da yaro a riƙe a hannunsa, da ya ga Annabi sai ya ɓata rai, sai ce ku mutanen birni kun fiye son 'ya'ya, ni ina da irin wannan yaron guda bakwai, a wata ruwaya guda tara, amma ban taɓa ɗaukan ɗaya ba. Shi yana ganin jarumi ne shi, za a ce ka ai ka kyauta, baka kyauta ba. Sai manzo Allah ya harare shi, shi ma ya ce me zan yi maka in Allah ya cire tausayi daga ranka? Sai manzo Allah ya ba da ka'ida, sai ya ce man la yarham la yurham. Duk uban da bai tausaya wa 'ya'yansa suna yara ba, to in suka girma kai ya tsamanin za su tausaya masa, shi ma ba za su tausaya masa ba. Da haka matakin farko iyaye ku yi zumunci da 'ya'yanku, to sannan ne in suka girma sai ku jira su ma su zo su yi me, su yi zumunci da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya babu kyakkyawan misali irin yadda yake jan 'ya'yansa a jika, har da jikoki ba ma 'ya'ya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana huɗuba, ɗansa Alhassan, mukan ce ɗa saboda Annabi yana kiransu da ‘ya'yana, domin shi jika kamar matsayin me yake a wajenka? Ɗa, dan ɗanka ne ya haife shi. To kalli Hassan ya ce da shi ɗana, inna bani haza sayyidun, wannan ɗanawa da kuke gani shugaba ne, ma'ana yana da ƙarancin shekaru amma yana da dattako. To da haka wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, Hassan yana yawo, Annabi ya kalli Hassan ya ci gaba da huɗuba, can ya sake kallonsa, ya kasa jurewa, sai da ya sauko daga mumbarin ya je ya ɗauko shi ya rungume shi. Sahabbai suka ce in dai ka ji Annabi ya yi sujada ya daɗe bai ɗago ba sama da yadda yake yi, to yara ne suka zo suka hau kansa. To shi kuma ba zai iya fincike yaro ba, sai ya jira. Akwai jikarsa Umama yar na Zainab, in tana kuka a gidan ba wanda yake rarrashinta sai Annabi. Ko an kira sallah haka zai ɗauko ta ya taho masallaci da ita, a yi kabbara a yi iƙama, yana manne da ita yana wa mutane limanci, ya yi ruku'u yana riƙe da ita, sai ya zo sujada ya ajiye ta, in ya gama sujada zai ɗaga sai ya cicciɓe ta sai a yi sama.
Amma yanzu kai lazumi kake, ɗanka ya zo gifta ka jefe shi da carbi, to ka tsorata shi, gobe ba zai zo ba. Tun daga nan ya fara sanin to baba fa ba dama. Dan in ya girma abin da zai rinka tunowa yarintarsa, ka taɓa kwaɗa masa carbi. To ka taɓa kwaɗa masa carbin nan laifi ne ba ƙarami ba. So da haka iyaye mu kiyaye, lokacin da ake cewa ‘'ya'ya su kyautata wa iyaye, a lokaci guda ana nufin in iyayen sun kyautata wa ‘'ya'ya, to su sani su ma ‘'ya'yansu za su kyautata musu. Amma matuƙar ba su kyautata musu ba, to su ma ba za su kyautata musu ba. Wannan alƙawarin Allah ne. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gaya mana ka'idoji da matakai na wanda ya fi kowa haƙƙin zumunci a kanka: mahaifiyarka, mahaifinka, ‘yan uwanka shaƙiƙai, ‘yan uwanka li'ummai, sannan li'abbai. In aka ce li'ummai, wanda kuka haɗa uwa ɗaya sun fi wanda kuka haɗa uba ɗaya kawai, saboda mun ce asalin zumuncin daman ai daga mahaifa aka ciro shi, mahaifa kuma a jikin uwa ake samunta. Shi yasa Allah a ayoyi biyu cikin Qur'ani ya ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din min al mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Cikin suratul anfali da kuma cikin suratul Ahzab. Ma'ana ma'abuta dangantaka ta mahaifa shashinsu sun fi cancanta da shashi sama da kowa. Wannan rubutacce ne a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan inda matsalar take, me yasa yau za mu ga da yawan mutane suna da zumunci da wasu sama da iyayensu, musamman mata? Me yasa a yau da yawa daga cikin mutane, musamman masu ɗaukakar duniya, ko dai ɗaukaka ta wadata ko ɗaukaka ta mulki ko ma wani abu, me yasa a yau matansu suka maye gurbin iyayensu? Dalilin guda biyu ne. Dalili na farko, ƙila ba su san wannan ƙa'idar ba ta rayuwa ta addini, cewa ka fi kyautata wa mahaifiyarka sama da wa kowa. To wani sai fi kyautata wa matarsa sama da me mahaifiyarsa. Har akwai karin magana da mata suke cewa da ta haifi gwamna gwanda ta haifi matar gwamna, saboda ka fi samun matsayi in ta ɓangaren matar ka biyo. Da in haifi shugaban ƙasa gwanda in haifi wa matar shugaban ƙasa, saboda sai na fi samun alfarma. Me yasa haka? Saboda mutane suna ba wa matansu fawa sama da ta iyayensu mata, wanda kuma ba haka ba ne, kuskure ne wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, yana daga cikin daman alamomin tashin alkiyama da manzo Allah ya faɗa a hadisin Jibril, da mala'ika Jibril ya tambayi annabi, akhbirni an sa'a, ga mun yaushe za a tashi alkiyama. Qala mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il, ya ce wanda ka tambaya bai fi wanda yake tambaya sani ba. Sai ce to fa akhbirni an amaratiha, ga mun alamomin tashin alkiyama. Sai manzo Allah ya ce anta lidal amatu rabbataha, kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta, haka muke faɗa da Hausa. A wata ruwayar anta lidal amatu rabbaha, a wata ruwayar anta lidal amatu sayyidaha. Mace za ta zo ta rinka juya miji kamar juyawar da uwa ke wa ɗanta. Da yawa daga cikin mata a yau za ku ga yadda suke juya mazansu, uwa ce ta kamata ta yi wannan juyin, ta ce yi kaza ka yi, bar kaza bari. Amma wani mahaifiyarsa sai ta gaya masa ba zai bari ba, amma mace ta gaya masa sai ya yi. Me yasa? Ko dai jahilcin rashin sanin matsayin iyayen, ko kuma wannan abin da annabi ya faɗa zai faru alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, ba makawa sai ta faru. To dan an ce abu alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama zai faru, kuma abin ba mai kyau ba ne, ba fa hujja ake kafa min na cewa in je in yi ba, ba lasisi ake bani ba. Wani sai ce to malam tunda ka ce alamar tashin alkiyama ne mu bari kawai mu gungura a haka. A'a, ka yi ƙoƙari ka gyara tunda da sauran lokaci. Wasu kuma abin da ke jawowa suke faɗawa cikin wannan haɗarin, rashin wayewa ta fuskar rayuwa. Domin rashin wayewa ce, dole ka kira wannan da rashin wayewa. Mahaifiyarka mahaifiyarka ce, matarka matarka ce. Ba yadda za a yi mahaifiyarka ta zama matarka, ba yadda za a yi matarka ta zama mahaifiyarka. To kowa ya tsaya a matsayinsa. Wasu daga cikin maza su suke cakuɗa wa kansu lissafi. Wani shi yana ganin soyayya ce, ya shaƙu da matarsa, yana santa, don haka duk abin da zai wa uwarsa sai ya shawara da ita. To a nan ka samu matsala. Su mata da kake gani suna da shi'umancinsu. Duk sanda kake wa matarka, batta a matarka, kar ka haɗa siyasar ta da mahaifiyarka. In bar ba haka ba za ta rikita ma lissafi, za ta koma tana kishi da mahaifiyarka kuma kai ka jawo.
Ba inda Allah ya ce dan kana son matarka kuma dan zaka yi mahaifiyarka abu sai kai shawara da ita. Ita za ta yi wa babarta ta nema ka tana shawara da kai? To kai me yasa kake haka? Kaga ta fi ka wayo kenan. To sannan abu na biyu, wani kuma ƙaunar uwarsa yake, ko shakka babu yana da kyau ka ƙaunaci mahaifiyarka. Dan haka shi ma duk abin da zai wa matarsa sai ya gaya wa babarsa. Ba inda aka ce ai haka, kai kuskure. Ita ma uwa mace ce, lokacin da kake nuna mata kai ka damu da matarka, komai sai matarka matarka, to kishi ne zai shiga. To daga wannan lokacin ka rikita wa kanka lissafi, sai ta fara kishi da matarka. To a ƙarshe kuma duk kai ne zaka kwana a ciki, kai zaka sha wahala. Da haka abin da yake na daidai, matarka matarka ce, babarka babarka ce. Abin da zaka yi wa matarka kada babarka ta sani, abin da zaka yi wa babarka kada matarka ta sani. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Kuma ka sani mahaifiyarka kai aka ce ka bi ta, ita kuma matarka ita aka ce ta bi ka. To kowa ya tsaya a matsayinsa, amma kuma kowa an ce da shi, kowa an ce a kyautata masa. To wannan shine. Hadisi ya zo daga Nana Asma, wanda shi ma yake nuna mana cewa iyaye lallai ana sada zumuncin su. Kuma a lokacin da shari'a ta ce a sada zumuncin iyaye, Allah ya sani wasu iyayen za su zama ba musulmai ba. Ko ba musulmai ba ne, dole ka sada zumuncin su, suna da haƙƙi a kanka. Mafi ƙarancin haƙƙi da iyaye suke da shi a kan ɗa, ko waye su, ko mun gajiya wasu da kasawarsu, dole ne in za a kira ka, a kira ka da sunansu. Ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu 'inda Allah. Duk yadda ka samu ɗaukaka, duk yadda iyayenka suke ƙasa, a kira ka da sunan babanka. Duk yadda kake musulmi, iyayenka ba musulmi ba, a kira ka da sunansu. Ba laifi ba ne yanzu da za mu ji wani sunansa Ibrahim Daniel. Kaga Ibrahim dai musulmi ne, Daniel kuma ba. Ibrahim Yohana, Ibrahim Gideon, ba laifi ba ne kai alfahari da wannan. Kai ne musulmin, shi kuma ba musulmi ba ne, ba kuma isa ka canza masa suna ba, bashi da sunansa. Da yawa daga cikin sahabbai, dan ba ma fahimtar sunayen Larabawa ne, iyayensu ba musulmai ba ne. Yanzu Khattab mahaifin Umar ba musulmi ba ne, amma ka taba jin an kira Umar da sunan wani? Umar Ibn al-Khattab ake ce masa. To haka da yawa daga cikin sahabbai zaka samu iyayensu ba musulmai ba ne, amma haka ake kiransu da sunan waɗannan iyayen nasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ɗan da ya ƙi sunan ubansa, ya cire sunan ubansa a madadin sunan uban ya sa na wani dan kyamatar ubansa, to wannan ɗan ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Lam yurih ra'ihatal janna. Domin kai wa Allah butulci, kuma kai wa mahaifinka butulci. To da haka mu kiyaye wannan. Wannan shine mafi ƙarancin haƙƙin zumuntaka da iyayenmu suke da shi a kanmu. Yau zaka ga wani yana biyarin sunan wani kawunsa, wani babba a familinsu, wani kaza, ya ƙi ya faɗi sunan babansa saboda shi baban ba a san shi ba, saboda shi baban bai shahara ba, saboda wani abu, saboda wani abu. To wannan kuskure ne, addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Nana Asma'u yar Sayyidina Abubakar, mahaifiyarta bata musulunta ba, sanadiyya haka ne ma suka rabu da Abubakar. Ƴaƴan su suka musulunta sai suka bi babansu, ita kuma da bata musulunta ba ta yi zamanta a Makka. Da haka Nana Asma'u ta ce wata rana ina zaune a Madina, sai ga mahaifiyata ta taso tun daga Makka ta zo Madina wajena, ta kawo min ziyara na ƴa da uwa, kuma tana so in mata wani alheri. Ta ce sai na tsayar da ita, sai na tafi wajen Annabi, sai na ce ya Rasulallah, inna ummi aqbalat ko qadimat wa hiya mushrika. Mahaifiyata ta zo wajena, amma fa ka san mushrika ce, ita bata musulunta ba. Wa hiya ragiba, kuma tana son in bata wani abu. Afa asiluha, zan sada zumuncinta, zan mata kyauta? Manzo Allah ya ce sili ummaki, je ki sada zumuncin mahaifiyarki. Da haka mahaifinka ko kirista ne, ko ba maguje ne, ko ma meye, yana da haƙƙin dole ka kira kanka da sunansa. Kuma in ya nemi wani abu a wajenka, in dai ba na saɓan Allah ba ne, dole ka ɗauka ka bashi. Mahaifinka ba zai ce wani siyo min giya ka siyo masa ba, wannan saɓan Allah ne. Amma matuƙar ya ce wani ba ni kuɗi, to dole ka bashi in dai kana da su. In ko baka da su, ka bashi haƙuri, ka ce to in na samu zan baka, ka gaya masa magana mai daɗi. Da haka wannan hadisi ya nuna mana biyayya ga iyaye ita ma tana daga cikin sada zumunci. To haka nan iyayen nan ba wai kaɗai sai in suna raye ba, ko sun bar duniya. Yanzu wani zai iya cewa to shikenan malam, tunda ya ce iyaye, yanzu mu malam ba da mu yake ba, tunda magana iyaye ce, mu namu tuntuni sun tafi. To iyayenka ko sun bar duniya suna da haƙƙin zumuncinka har yanzu. Hadisin Usaidu dan Malik dan Rabi'a As-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, Yace baina nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna zaune gaban Annabi, iz ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo, min Bani Salima, dan kabilar Banu Salima. Faqala, ya ce ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya shay'un aburruhuma bihi? Shin yanzu ragowar biyayya ga iyayena har yanzu tana nan a kaina wanda zan iya musu biyayya cikinta ba da mautihima, bayan sun mutu? Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi na'am, har yanzu ko iyayenka sun mutu suna da haƙƙi a kanka na biyayya da sada zumunci. Na daga ciki sai manzo Allah ya ce as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Malamai suka ce ba a cewa mutum mutumin kirki sai in ya zama a duk sallar farillarsa ya wa iyayensa addu'a, to shine ka zama mutumin kirki. Domin nagartar ɗa na daga cikin abin da ke nuna ta yana da yi wa iyayensa addu'a akai-akai. Shine manzo Allah ya ce awwaladun salihun yad'u lahu, ka zama ɗa na gari. Sai ya ce nagartar shine ka rinƙa wa iyayenka addu'a. Yanzu da zaka zama kana sallar jam'i kullum, kad qamatu sala ba ta wuce ka, amma kai sallar ka ka gama, ka yi addu'ar Allah ya buɗa ma kasuwancinka, Allah ya ma kaza, Allah ya sa ka samu promotion a aiki, Allah kaza, amma baka tuna iyayenka saboda sun mutu. To wannan baka zama mutumin kirki ba duk da sallar da kake yi. Dole ne sai ya zama kana tunawa da iyayenka cikin addu'a akai akai. Manzo Allah ya ce wal istighfaru lahuma, da kuma roƙa musu gafara. Yi musu addu'a cewa Allah ya ba su aljanna, roƙa musu gafara Allah ya yafe musu zunubansu wanda suka aikata. Wa infadu ahadihima, da kuma zartar da duk wani alƙawari da iyayenka suka yi kafin su mutu. Yanzu kowa musamman cikin waɗanda iyayensu suka rasu, mutum ya san cewa babansa yana wani alheri kafin ya mutu, sai baban ya rasu. To yanzu yana daga cikin nagartarka ka ƙarasa masa. Wani babansa ya mutu yana ginin masallaci bai gama ba, wani babansa ya mutu yana riƙon wasu marayu, to sai ka ɗora, sai ka ci gaba. To wannan shi ake so. Kai ba ma haka ba, hatta sadaka da alheri ka rinƙa yi wa babanka da abin da ka san yana so, sadar da zumuncinsa kake yi. Abdullahi dan Umar duk lokacin da zai yi sadaka akan ga yana siyan sukari sai ya sadakar sukari. Sai aka ce me yasa kake damuwa da yin sadakar sukari? Sai ce saboda Umar ya fi son sukari. Daka ina ba da sukarin ne don sada zumuncin Umar, don ina fatan Allah ya bashi sukari shi ma a lahira. Ka san babanka yana son soyayyar kaza, fefe cikin, yana son naman kafa, yana son naman kai, amma ka tashi sadaka sai kai masa da kuli-kuli, ka tashi sadaka sai kai masa da waina ba miya. To me kenan? Yanzu ka ɗauka transfer fa kai, transfer ce sadaka mana. Yanzu ka yi masa transfer kuli-kuli, mala'iku sun miƙa ma kuli-kuli ya ce in yi mai da shi. Kuma kai ma a dawo da kayanka a ce cinye wane kulikulin nan da ka tura mai gida ya ce baya so, an dawo ma da kayanka ka cinye. Tunda alkawarin Allah ne, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yara ko sawfa yura. Duk abin da ka aikata sai ka je ka gan shi, sai an tara ma kayanka. To da haka wannan yana daga cikin kuskure. Shi yasa Abdullahi dan Umar ya nuna mana yadda ake yi, ko da sadaka ne ka ga me babanka yake so, yi masa sadaka da shi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka san babanka yayi alƙawarin zai yi, to yana daga cikin zumunci ko ya mutu ka ƙarasa masa wannan abu. Mahaifinka yayi alƙawarin zai aura wa ƴarsa wane wane, ƴarsa wance zai haɗa ta da wani aure, yanzu sai baban ya mutu sai ka ce kai kuma baka son sa, auren nan ka tashe shi. To ka sani ka saba wa babanka, baka sada zumuncinsa ba, baka yi masa mutunci ba. Wannan yana daga cikin laifi ƙwarai da gaske. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasilatur rahimi allati la tusalu illa bihima wa ikramu sadiqihima, da sadar da zumuncin da ka san sai ta hanyar babanka zumuncin ya haɗu. Yanzu za ku ga wani abin mamaki da yake faruwa na lalacewar zumunci, wanda in lokaci ya ba mu dama zan yi magana a kansa. Yara za ka ji suna cewa ai wannan ƴan uwan babana ne, ma'ana su ba ƴan uwansu ba ne. Da kuskure ne babba, kuma yana daga cikin lalacewar zamani ta yanzu, wanda da yawa iyayen yanzu suka haifar da wannan. Zaka ga ɗanka yana kiran wanka ko ƙaninka da sunansa tsirara, ba za ka taɓa yi masa faɗa ba. Kai kuma ba haka aka koyar da kai a gidanku ba. Babanka baka taɓa kiran wansa da sunansa ya ƙyale ka ba, ya nuna maka sai dai ka ce babawa ne. Lalacewa ta fara ne a hankali a hankali, tun yara suna fara baban suwa ne, wan babansa ne ba, amma shi ba babansa ba, baban suwa ne, sai ya faɗi ɗan wancan ya jingina mai. Amma kaga da baba kawai ake cewa, ba baban suwa ne. Sai ka ji mutanen da suna cewa shi su a gidansu ma ba su san waye babansu ba, kowa babansu ne, kowa ya musu kayan sallah, kowa yana jan su a jika, kowa ya musu faɗa in sun yi abun faɗa. In iyaye mata ne ma haka. To a hankali a hankali iyaye suka fara lalata zumunci, kuma 'ya'yansu suka bi su akan haka. Da haka dai yana daga cikin biyayya ga iyaye Da sadar da zumuncin su, duk wata dangantakar zumunci da ka san iyayenka suna da ita, to ko bayan ran suka ci gaba da ɗorewa da yinta. Mahaifinka ya kasance ne wa wata ƙanwarsa kayan sallah, kana da hali, da ya mutu kai ma ka ɗora, ka ci gaba. Kar ma ta gane ya mutu, sai dai in ta gaba ta gan shi ba, amma duk abin da ake mata yana nan, to a samu ka ci gaba. To wannan shi zai ba da arziki, kuma shi zai sa Allah subhanahu wataala kai ma ya shiga cikin al'amuranka. Abdullahi dan Dinar yake ba da labari, ya ce wata rana muna zaune da Abdullahi dan Umar, ko muna tafiya a hanyar Makka, sai Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum ba ƙauye. Sai Abdullahi dan Umar a matsayinsa na babba a garin Makka sai ya sauka daga kan dokinsa. Kamar kai ne yanzu ka ga wani mai tura ruwa, ka je ƙauyenku da ƙatotuwan motar ka mai numfashi, tint glass, ba ma a ganin ka kai, amma sai ka ga wani ya dawo da 'yar fatanyarsa ko yana tura kekensa, sai a ga ka fito ka cire ma kekiyar babbar riga ka ta 'yan birni ka sa mai, ka ciri hularka ka ɗora masa, ka kuma ka ce wannan onas kwana ɗin da kake zaune ka kauce, ka ce kai shigo. Haka aka ga Abdullahi ɗan Umar yayi. Sai su abokansa suka ce, ya kai masa haka? Ai ba ƙauye shi in ka bashi ma ɗan 'yan ₦20 ta ishi ba ƙauye, sai ya taima godiya shekara ɗaya, kaza kaza kaza. Sai ya ce, ku ba ku sani ba, baban wannan yaron masoyin Umar ne. Ba fa shi yaron ne masoyin Umar ba. Ya ce baban wannan yaron masoyin Umar ne. Ya ce ni kuma da kunne na ji manzo Allah ya ce inna min abarril bir silatul waladi ahla wuddi abihi. Yana daga cikin nagartar ɗa kaga hatta abokan ubansa bai manta da su ba, saboda riƙon amanar iyaye da riƙon alƙawarin iyaye. Ka san wace ce ƙawar mahaifiyarka wacce suka yi ‘yan matantaka tare, ita ma uwa take a wajenka. To wannan in an ce ƙawa, in an ce aboki, to kuma ina ga ɗan uwa, wanda manzo Allah ya ce alkhalatu bi manzilatil um, yar uwa kamar uwa ce, kanin kanwa uwa kamar uwa ce, wan uba kamar uba ne, kanin uba kamar uba ne. Yanzu wani yana jin cewa wan ubansa ba ubansa ba ne, dan ya tsine mai ba zai kama shi ba, ai ba babana ba ne, ba shi ba ya haife ni ba, dan ya tsine min ba zai kama. Wallahi in wan ubanka ya tsine ma, kamar ubanka ne ya tsine ma. Ka'idar kawai in dai tsinuwar akan gaskiya ya yi ta. In wan ubanka ya ce wani Allah ya ma albarka, albarkar za ta bi ka kamar ta babanka, in dai akan daidai ya faɗe ta. Domin ko mahaifinka ne in ya ce Allah ya tsine ma, in ba akan daidai ba ne, tsinuwar ba za ta bi ka ba. To haka su ma waɗannan, wannan ka'ida ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bamu. Zumunci ba shine ka rinka ba biki ba ne, zumunci ba biki ba ne. Akwai waɗanda suka ɗauki zumunci biki, suna da babban family, babban dangi, amma sai wanda yake yi da su suke yi da shi. Wane ya zo min ɗaurin aure, ni ma zan je masa, ya zo min jaje zan je masa, ya zo min murna, ni ma zan je masa. To manzo Allah ya ce me yin wannan ba shine mai zumunci ba, domin wannan ba shine asalin zumunci ba. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Amr dan As, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal wasilu bil mukafi, wanda in an yi masa yake yi ba shine mai zumunci ba, walakin alwasil alladhi idza qata'at rahimuhu wasalaha. Mai sada zumunci shine wanda in ya ga ƴan uwansa ba sa zuwa, shi zai je ya nemo su. In shi ba su gaya masa bikinsu ba, shi in nasa ya tashi zai gaya musu. Ba wai ya ce zai rama ba, tunda ba su gaya mun ba ni ma ba zan gaya musu ba, tunda ba su zo min gaisuwa ba ni ma ba zan je musu ba. To in kai wannan ai baka zama mai zumunci ba, ka zama mai biki. To shi kuma zumunci asali ba biki ba ne ba. Wani hadisi Bukhari ya fitar da shi. A wani hadisin na Abu Huraira, Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya zo ya ce ya manzan Allah, inna li qaraba, ina da dangi, asiluhum, ina sadar da zumuncin su, wa yaqta'uni, amma ni suna yanke min zumunci. In abun farin ciki ya same ni zan gaya musu, in na bakin ciki ya same ni zan gaya musu, in su ne ya kamata in je in musu jaje na ya same su zan je, amma su kuma ba sa zuwan min nawa. Wa uhsinu ilaihim wa yusi'una ilayya, duk kyautatawa in ne musu amma su kuma suna munana min. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alai, ina haƙuri da su amma ni kuma suna cutar da ni, su ne mun wauta. Faqala, sai manzo Allah ya ce da wannan mutumin, la in kunta kama qult, in dai yadda ka gaya min din haka yake faruwa, fa ka annama tusiffuhumul malla, aniyar su kake mayan musu. Duk mutumin da ɗan uwanka ne abin farin ciki ya same shi kai masa murna, kai ya same ka ya ƙi ma murna, to hasada ce. To ko kullun shi ƙasa zai rinƙa yi, kai kuma sai dai ka rinƙa mai sama. Kai ka gan shi ka gaishe shi, shi ya ganka ya murtuke fuska ya kau da kai, to kai za ka rinƙa ɗaukaka a kansa, kai ɗin gaishe shi. To.
Da haka manzo Allah ya ce ka sani kamar kana barbaɗa musu toka ce mai zafi, ma'ana kana mayar musu da mummunan aniyarsu, su za su rinka ƙasa, kai kuma za ka rinka sama. Wala yazalu ma'aka min Allah zahirun alaihim ma dumta ala dhalik, kuma Allah zai ta baka nasara da ɗaukaka akan su inda zaka ci gaba da haka. A wani hadisi har ila yau na Abu Huraira, wani mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya tashi ya tafi wani gari zai je ya gaishe da wani ɗan uwansa. Akan hanya yana cikin tafiya sai Allah ya tura mala'ika ya sha kansa. Mala'ikan ya yi kamannin mutane, sai mala'ikan ya tare shi ya ce, malam ina zaka je ne na ga kana ta sauri? Sai ce ai wani ƙauye zan je nan kusa. Me zaka je yi? Sai ce wani ɗan uwana ne zan je in ziyarce shi. Sai ce a ka taɓa wani biki ne ya zo ma kai ma zaka je karama mai? Ya ce a'a. Ya taɓa maka wata kyauta ce kake so ka je kai masa godiya? A'a. Ka san da yawa zumuncin yau zaka tara sai mai baka ko? Wani in dai yana maka kyauta to zaka rinka zuwa, in kwa ka zo sau ɗaya sau biyu bai ma ba to ba za ka zo ba. To wannan kaga kuskure ne, ya zama zumunci dan abin duniya kenan. Duk wannan tambayoyin mala'ika yayi wannan mutumin, kaza ne? Yace a'a. Kaza ne? Yace to kai ko me zaka je kai masa? Yace wallahi kawai dan uwana ne na tuno shi nake so in je in ziyarce shi dan Allah. Sai ya ce to bari in gaya ma, ni ba mutum ba ne, mala'ika ne, Allah ne ya turo ni in tare ka, kuma ya san da wannan aikin naka, ya ce in gaya maka yana son ka. Kaga zumunci dan Allah yana jawo me? Soyayyar Allah. Allah ya soka. Ba za a samu soyayyar Allah fa cikin kwanciyar hankali ba, cikin sauƙi ba, sai an yi aiki. Yanzu ka tuna ƙauyen ku kilomita kaza, wani danginka, wani kawunka, wani ƙanin mahaifinka, wani kakanka, ka taɓa tuno shi kawai kana Abuja ka ce wannan weekend ɗin bari in cika mota da mai in tafi can? Ka taɓa yin haka? To in baka taɓa yin ba, in dai kana so Allah ya soka, ka gwada wannan, Allah zai soka. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mai zumunci dan Allah. Zumunci yana iya canjawa daga lokaci zuwa lokaci, kuma zumunci abu ne wanda yake da faɗin ma'ana. Duk wannan abin da muka faɗa na zumunci akwai waɗansu abubuwan da yawa ma wanda ba za mu iya faɗa ba, lokaci ba zai ba mu ba. Ka'idar zumunci, musulunci ya batta ne al'adar mutane ta fassara musu. Kamar magana ce ta biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye da musulunci ya ce a yi biyayya ga iyaye, al'ada ita take fassara biyayya ga iyaye. Yanzu misali, akwai mutanen da a al'adarsu in suna hira da mahaifansu suna iya cewa baba ka yi ƙarya, kuma uban ba zai taɓa jin ya yi laifi ba. Ya ce wallahi da gaske nake ɗana. Yanzu idan kana jin yaren Larabawan Misra ko Larabawan Sudan, wannan yana iya faruwa a cikin maganganunsu. Mun ji ba ɗaya ba ba biyu ba, yaro yana hira da babansa ya ce kazabta ya abuya, baba ƙarya kake wallahi. Shi kuma uban ya tuntsire da dariya ya ce wallahi ana sadiq ya buni, ma'ana da gaske nake. To yanzu a ƙasar Hausa ka isa ka faɗi wannan? In aka tsine maka tsinuwar ta dake ka ba sai ka taɓa bangon duniya na yamma ba. To wannan kenan. Don haka shari'a takan ba da waɗansu ƙa'idoji, amma ta bari kowane gari al'adar mutanen garin ta fassara musu. Yanzu misali kamar ciyar da iyali, da shari'ar musulunci ta ce kowa ya ciyar da iyalansa, ya kula da su, ya kaza kaza ya kaza kaza. A nan ma al'ada ita take fassara mana wannan. Yanzu akwai garin da su sau biyu suke cin abinci, akwai garin da sau uku suke cin abinci, akwai garin da su sau ɗaya ma suke cin abinci, sauran da shayi ake ƙarasawa. To kaga al'adar garin masu cin abinci sau biyu, in ka yi aure a garin kai ɗan garin ne, da shari'a ta ce ka ciyar da matarka ana nufin sau biyun nan irin na garinku. Kai mata tufafi irin yadda ake a garinku. To da haka hatta zumunci ma da shari'a ta ce mai zumunci tana nufin irin na garuruwanmu, irin na al'adunmu, kuma wanda bai ci karo da shari'ar musulunci ba. Yanzu kaga a ƙasar Hausa akwai zumunci na suna, akwai zumunci na ɗaurin aure, akwai zumunci na jaje, akwai zumunci na gaisuwa in an yi mutuwa da sauransu. To idan kai Bahaushe ne fa fassarar zumunci ka je kai waɗannan abubuwan. Yarbawa suna da nasu, Inyamurai suna da nasu, Kanuri suna da nasu, kowa yana da nasa. To da haka wannan shine abin da ya kamata. Sannan kuma zamani yana iya zuwa da wasu abubuwan da za su iya shiga ƙarƙashin zumunci. Yanzu misali, a da iyayenmu suna cewa zumunci a ƙafa yake. Da haka zumunci kawai shine ka taka ka tafi. To amma yanzu za mu iya cewa zumunci har a wayar talho akwai. Yanzu irin gaisuwan nan ta juma'a juma'a yanzu bata shiga zumunci ba.
Akwai wanda zai yi inkarin cewa wannan ba a zumunci da shi? Kaga zamani ne ya kawo shi, ko da a ƙasar Hausa da babu, ko da a duniyan ma da babu, amma a yau ya shiga. Duk mutumin da duk sati zai yi wannan text message na gaisuwar Juma'a ga wani kawunsa, ga wani kaza, ga wani kawunsa, wannan ko shakka babu yana da zumunci irin nasa, gwargwadon yadda zamani ya zo da shi. Ba za ka haɗa shi da wanda baya yi ba kwata-kwata. Haka wanda za a yi maka wata mutuwa a nisan duniya ya bugo maka waya ya yi maka gaisuwa, wannan ya yi maka zumunci. Da da ba waya shine sai ya tako ya zo, ko kuma ya rubuta wasiƙa ya turo ta akwatin gidan waya. Amma yanzu zamani ya zo da abubuwa masu sauƙi, da haka dole a tafi da su. Da haka abin da wannan yake nunawa, kada mu ce dole zumunci zumunci sai mun koma abin da iyayenmu suka faɗa a da. A'a, duniya tana ci gaba kuma tana samun canji da sauransu. Aƙalla in ba za ka iya takawa kai doguwar tafiya ba saboda uzurrukan rayuwa a yau, hanyoyi, tsaro, kaza kaza, shugulgulan kowa sun sha gabansa, to ai ga wayar hannu. Kaga wannan sauƙi ne Allah subhanahu wataala ya kawo mana, amma za ka samu duk da haka wasu da yawa ba su damu da wannan ba. Wani duk da hakan bai je ba, bai yi wayar ba. To kaga in ka samu kanka a irin wannan yanayi yanzu dan an kira ka da sunan mara zumunci, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. A da wanda baya wannan tattakin tafiye-tafiyen na kafa shi ake ganin mara zumunci. Bai zo min suna ba, bai zo min ɗaurin aure ba, bai zo min jaje ba, bai zo min kaza ba, wannan mara zumunci. Amma yanzu ko wayar hannu a ₦5 sai kai zumunci, amma ka kasa yi, kaga wannan ba ƙaramar hasara bace ba. Yana daga cikin ma'anar zumunci ya ƴan uwa shine miƙa abin hannunka. A da mutanen da abin da suka fi ɗauka zumunci shine kawai wannan tafiyar, kamar yadda na faɗa mana. Wani zaka ga ya taso daga nisan duniya ya zo wajen ɗan uwansa dan su gaisa. Ɗan uwan zai ɗauki kuɗi ma ya bashi na mota, ya ce a'a, da shiri na na taho, dan kada gobe in zo ka yi tunanin kuɗin ne suka kawo ni. Ba zai karɓa ba. To kaga wannan dole kai masa kyakkyawan zato dan Allah ya yi. A da idan mutum zai taho daga ƙauye shi kansa, wani sai ya ɗan riƙo zakara ya taho birni, kaga daga nisan duniya ya taho da zakara. Wani wallahi zai taho kan ya iso garin zakaran ya mutu, amma haka zai iso da mushen gawar zakara, saboda ya zo dai ya kyautata wa ɗan uwansa. Wani zai ɗan taho da wakensa kwano ɗaya ya taho wajen ka birni, zumunci ya zo yi. To wannan duk ba laifi ba ne, zumunci ana yin sa har da dukiya. Kai ma abin da ake cewa yanzu idan ba za ka iya zuwa ƙauyenku ya yi maka nisa, kai wani zuwan ma da ka je gwanda saƙonka ya je. Bahaushe ya ce zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Yawwa, yanzu kai ne Alhaji kana zaune a Abuja, masha Allah tabarakallah, komai kana da shi, sai ka tafi ƙauyenku, ka je da ƙatotuwan motarka da ban kaɗaɗɗiyar babbar rigar ka, ka karya hula, amma fa da ka je kawai ka duddurkusa ka ga yadda dattawa ka taso, me amfanin zuwanka? Wanda kakka zo kai zaman ka, kuɗin man da ka kashe gwanda shi ka tura musu, sai ya fi musu rana akan zuwanka. In ya so kai sai ka bi da waya ka ce to ga sako nan, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ba yawa. Da haka kada mu takaita ma'anar zumunci akan kawai yawo na kafa. In yawon kafa ya samu ayi, in bai samu ba abin hannun a miƙa, sai ya fi ma zuwa da kan amfani a wasu lokuta. Da haka iyayenmu a da sun yi zumunci mai ma'ana. Na ƙauye zai kawo wa na birni kyauta, na birni shi ma zai kai wa na ƙauye kyauta. Kowa yana son ya samu ladan ɗan uwansa. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Tirmidhi daga Salman ibn Amir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sadaqatu alal miskini sadaqa. Ka ɗauki sadaka fa ka ba kowane almajiri mabukaci, lada ɗaya kake da shi kawai na sadaka. Amma wa ala dhirrahimi sadaqatu sintani sadaqatun wasila. In kwa ka ɗauki tsohuwar motar ka abin ni zaka canja, ina ma ka tuna da wani kawunka ka kai mai, wani ƙaninka ka kai mai, wani kaza naka ka kai masa, sama da ƙila ka ba wani abokinka abin ni. Da yawa daga cikin mazauna birni ba sa son su je su yi kyauta babba a ƙauye, saboda wai kada 'yan ƙauye su biyo su da buƙatu. Wani in zai je ƙauyensu sai ya sa tsohuwar riga, kai ya sa mai kyau, saboda in ka je ƙauye suka ga rigarka mai kyau ce, to yanzu wani zai turo da buƙata, wani zai turo da buƙata, wani zai turo da buƙata. Wannan ba hujja bace ba. Kar ka manta da asalinka. Wannan asalin naka shine wannan ƙauye. Duk abin da ka zama a yau da gudunmawarsu. Da aka haife su a Abuja, iyayensu suna da ƙauye, suna da dangi, amma ba su san dangin iyayensu ba, ba su san ƴan uwan iyayensu ba. Daga Abuja sai London, in ya dawo ya dire Abuja.
Shi ma baban ya daina zuwa ƙauyen. Daman wani ragowar ƙanin babansa ne yake zuwa, in ya zo shi ma su haɗu a Kaduna. Shi ma da ya mutu Kaduna ta tsaya daga nan, ba wani wanda ya san Kaduna. To kaga wannan ba ƙaramar ci baya ba ne. Da wannan a Najeriya za a yi ta gaba ana barinmu. Yanzu ƙabilun kudu, in mai ƙosai ta samu a ƙofar ofishinka, kaka ba ta aikin soya ƙosai a ƙofar ma'aikata, sai ta jawo ɗan uwanta ya samu aiki. Ba sa ƙyamata ƴan uwansu. Mun tattauna da wani ɗan majalisa yake bani wannan sirrin, wanda ƙila ku kun san da yawa. Duk wani ɗan majalisa a ƙarƙashinsa akwai ma'aikata biyar, daga direba da PA da gateman da washman da cook. Ko duk ɗan majalisa yana da waɗannan. Duk 'yan kudu za ka tarar duk 'yan uwansu ne, amma sai ka samu ɗan arewa a cikin waɗannan biyar ɗin ba ɗan uwansa. Kuma da wannan muke cewa ba mu da aikin yi. Yau ba dole mu zauna ba mu da aikin yi ba? Shi yanzu a ƙarƙashinsa fa ma'aikata biyar ya ɗauka, ko bai samo musu wata alfarma ba, wannan haka yake constitutionally. Albashinsu suna aljihunsa, ko bai ɗauki ma'aikatan ba, za a fitar masa da albashin waɗannan. To saboda kishi da san ƴan uwansa da san danginsa ya jawo nasa. Kaga ko ba komai, in lokacin Kirsimeti yayi ko hutun shekara, ƙauye ɗaya za su tafi duk su je su yi hutu tare. Amma kai in waɗanda ka ɗauka ba naka ba ne, in lokacin sallah yayi, ko ka ba su Abuja ka tafi kai kaɗai, ko su je ana idi suna ɗakin ka sun kunna disco, su ba su san me ake yi ba. Wai ba ruwan kowa da kowa, mahaukaciya ta yi baƙuwa, kana naka suna nasu. To sannan ka cuci ƴan uwanka. Wannan damar kamata ya ƴan uwanka su same ta. Kuma ita ma ƙasa ta baka haka ne don ka samu damar jan na jikinka kai zumunci da su, amma ka ƙi. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da muke cutar kanmu a zamanance kuma a addinance. Eh, da yawa daga cikin mutanenmu in ka tattauna da su akan irin wannan, musamman masu wadata, suna kawo uzurrurruka. Wani zai ce maka idan kamfani ne da kai ko shago, in ka ɗauko 'yan uwanka za su cinye ma kuɗi. In suka cinye ma kuɗi, iyayenka ba za su bari ka hukunta su ba. Yanzu ƙaninka in ka ɗauko shi uwa ɗaya uba ɗaya, ka buɗe masa wani ƙaton shago ka zuba kayan kuɗi, sai ya cinye kuɗin, uwarka ba za ta bari kai discipline ɗinsa ba. Wannan ba uzuri ba ne ba, ba uzuri ba ne ba. Kana da damar ka hukunta shi, amma sai in ka riƙe girmanka. Ita uwar in ta tabbatar da cewa da gaske sansa kake yi, da gaske mai ƙaunarsa ne kai, to za ta yarda da haka. Amma in ta gane cewa kai ma tun da kai aure ka haihu sai ka ware 'ya'yanka kake so, dan me ita za ta bari ka cuci nata ɗan? Ita bata san nata ɗan ba ne? To amma ta ga kana discipline ɗin ɗan uwanka yadda kake discipline 'ya'yanka, yadda za ka yi wa 'ya'yanka alheri haka za ka yi wa ɗan uwanka, ya za a yi ya cuce ka ta ƙyale shi? Ko kuma da ƙaninka ne da ɗanka suka yi laifin, sai ka ƙyale ɗanka sai za ka hukunta nata ɗan, ya za a yi ta yadda? Ba za ta yadda ba. Ita ma ta haihu, ta san zafin haihuwa, ta ma fi ka sani, don ita ta haife ka. To kuma duk manyanmu sai su yi irin waɗannan abubuwan, sun ƙi su ɗauko ‘ya'yansu aiki, ‘yan uwansu aiki, sun ƙi kaza, sun ƙi kaza, sai dai in sallah ta yi su tura da gero. Wannan fa masu imanin cikinsu ne, ya tura da atamfar 1,500 biyar. Alhamdulillahi, saboda su mutanen ƙauye alheri kaɗan ba sa rainawa. Sai ka tura masa da atamfar 1,500 ɗin ya ta shi ma albarka. To ina kuma da inda ta 3,000 ka tura masa? Ina kuma a madadin wannan atamfar da ɗansu ka ɗauko ka ba wa aiki, nauyin ya ragu a kanka, shi gobe sai ya musu. To amma abin da wasu kuma suke faɗa, wasu daga cikin manyanmu suna yin abin da bai dace ba, ba sa so ‘yan uwansu su zo su gani. Ƙila waɗancan ƙabilun da ya ɗauka, ai su duk dan sun ga yana neman matan banza, dan sun ga ya sha giya, su ba ruwansu da wannan, ba za su kai labari gida ba. An yadda ba za su kai labari gida ba, amma da ka yi dabara waɗancan 'yan uwan naka da ka ɗauko su, ko ka sha giya a gaban su sun kai labarin gida, alherin da kai musu sai Allah ya yafe maka shan giyar in baka sani ba. Sai Allah ya yafe maka. Kuma duk sai ka gama aikin da ya ƙarshe, su wa'yancan da ka ɗebo 'ya'yan wasu ka gina su, za su koma su riƙe iyayensu. Kai kuma dole dai jangon da ka yi ritaya, ka shuga ya kama ka, jininka ya hau, kuma dai wajen iyayenka za ka koma da ƙauye can za ka koma, kuma su kuma za su yi jiyarka. Su kuma za su yi jiyarka. In ka mutu can za a ɗauke ka a kai ka gawa su sallace ka su binne ka. In baka mutum ba kuma ka koma ƙauyenku ka zauna, kuma so kake wai ka shigo ƙauyenku a zo a gaishe ka, wa zai gaishe ka?
Ai baka gina a gaishe ka ba, baka gina a gaishe ka ba. Amma da ka sama wa mutum 10 ƙwarara a danginku aikin yi, ka matso da su Abuja, zumuncinku ya ƙulli da su da 'ya'yanka da komai, to in ka girma kuma dole ka koma ƙauyenku a ga girmanka. In ka gama aiki Abuja ta ƙare, dole ka koma ƙauyenku kuma kai mutunci. In kuma ba haka ba, za ka mutu a Abuja da jarida, ba sallah ba salati. Lokacin da ya kamata ka huta, lokacin This Day, Weekly Trust, kaza kaza za su yi ta hawar da jininka. Kullum a ce bifinsa ya hau, da ya karanta This Day jinin ya hau. In an je an sassauto shi ya yi ƙasa, gobe yana karanta Daily Trust jinin ya sake hawa, jibi yana haka har su tura ka kabari. Saboda ka sauyi wa kanka rigimar duniya dama. Amma bin Allah maganin wayo Allah. Da haka ya ƴan uwa, mu yi zumunci da abin hannunmu, wannan zai ƙara mana mutunci da ƙima. In Allah ya hore maka abin hannu, ka haɗa zumunci biyu, ka je da kanka ka miƙa. In Allah bai baka abin hannu ba, kar ka ki zumunci da ƴan uwanka, taka ka je dan Allah. In Allah ya baka abin hannun, hidindimin rayuwa sun maka yawa, in ba za ka samu damar zuwa ba, tura ƴaƴanka su rinka zuwa ƙauyenku suna gano iyayenka, kuma kar ka yadda su raina maka ƴan uwa. Akwai wani babban likita ɗan Kano ne, yanzu maganar da nake muku yana Ingila. Da zai yi aure ya zo Kano, ya sake aure 'yar Kano, ko ya auri 'yar Kano, sai suka tafi. Suna can sai suka haifi 'ya'ya. Sai ya ga rayuwar Ingila fa ba irin rayuwar da aka bashi ba ne a gidansu a Kano. Idan ya zo hutu, yaran nan da ya ɗauko su ya kawo su gidansu na haihuwa, suka shigo gidan ƙasa, suka ga inda mahaifiyarsa take, sun rinka turanci suna tsaki, su an kawo su nan su kaza. Sai dai a kai su cikin GRA, a aje su a manya-manyan hotel na Kano, ko Tahir Guest Palace ko makamantan haka. Da ya ga haka ya ce, yaran nan in ne musu haka ni ma ban musu amana ba, ban kyautata musu ba. Kawai shi kenan ya zo ya samu mahaifiyarsa ya ce da ita, baba zan koma, amma yaran nan a nan zan bar miki su. Ta ce, ina za ka bar min su? Da wani yaran ma za mu yi magana? Dan sun zo sai kwatance ake mata na kurma, a ce wannan your grandmother. Ya ce ki ƙyale, za su koya. Ya je shirya da 'yan hotel, ya ƙara musu kuɗi na kwana 2. Ya ce musu zai je wani ƙauye, ƙauyen nan ba kyau ba zuwa kaza kaza kaza. Suka yadda, suka ce ba komai, su suna nan cikin AC. Ashe kawai tafiyarsa Ingila da matarsa. Ya saita da komai, ya ce idan kwana 2 a hotel a kore su, in an kore su ga abokinsa nan zai zo ya ɗauke su, ya gyara musu ɗaki, soro ɗakinsa na gidan ƙasa, a nan za su zauna. Wallahi ya tafi ya basu. Yanzu maganar da nake maka sun zama manyan mutane masu hankali. Amma da ya basu a Ingila mahaukata za su tashi, in ba a yi wasa ba wataran sai sun nemi rayuwarsa. Da yawan iyaye a yau, tarbiyyar da ku aka yi muku kuka zama suwa ne, yau kuna kyamatar ku yi wa 'ya'yanku irin wannan. Iyayenku baƙin ku suke ba suka yi muku wannan tarbiyyar don ku zama abin da kuka zama ne a yau. Uba nawa ne yau ya kai ɗansa Ingila ya kaza, ƙarshe ɗan ya gama karatu ya dawo rayuwarsa yake nema. Kai da wasa ka taɓa gaya wa babanka baƙan magana? Kai ai bai kai ka Ingila ba, amma ya maka tarbiyya dai irin wacce ta dace, kuma a matsayinsa ya nuna maka rayuwa da gaske. To amma mu muna nuna wa 'ya'yanmu rayuwa irin wacce take ta zamani, kuma wacce take ta ƙarya ba mai ɗorewa ba, wanda wannan yasa har mukan kyamaci mu haɗa su da danginmu ko mu kai su gidajenmu ko abin da ya kama da haka. Da haka dai ya 'yan uwa, ɗaya daga cikin malamai Ibn Abi Jamra yake cewa asilatu takunu bil mal, sadar da zumunci ana yin sa da dukiya, wa bil auni alal haja, kuma ana sadar da zumunci ta ka taimaki ɗan uwanka bisa ga buƙata, kamar abin da muka bawa daga misali na ka kawo 'yan ƙauyenku, ka nema musu aiki, ka saman musu karatu, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan zumunci ne ba kaɗan ba. Wa bidaf'i darari, da kuma kawarwa da dukkanin 'yan uwanka abin da ka san zai iya cutar su iya ƙarfinka. Wa bi talaqatil wajhi, kai zumunci da dariya ma da sakin fuska ana yin sa. Bahaushe ma ya ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Duk abin da za ka ba wa ɗan uwanka, in za ka hantare shi, ka kyare shi, ka wulaƙanta shi, ba zai ji daɗin abin ba. Da wannan gwanda ka gaya masa zance mai kyau, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Wa biddu'a, haka kyakkyawar addu'a. Ɗan uwanka ko baka da abin da zaka bashi na zumunci, je ka ku gaisa, kai masa addu'a ta fatan alkhairi.
Yace wal ma'anal jami', abin da ake nufi a dunkule game da zumunci, isalu ma amkana min alkhair, ka sadar da duk abin da zaka iya sadarwa na alkhairi ga danginka na jini, wa daf'i ma amkana min sharri, ka kawar musu duk abin da kake iya kawar musu na sharri, bi hasabi taqa, amma gwargwadon ikonka. Mun sha faɗa sau da dama, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wata hikimar Allah da ya daddatsa mu yayi mu dangi dangi, family family, gida gida, zaka samu a kowane gida sai da Allah ya aje wani wanda zai iya taimakon ƴan uwansa. A kowane family ba za ka samu wanda bayi da kuɗi ba, ɗan daidai dai, ba sai an samu babba ba. To da a ce kowane attajiri, kowane mai ɗan hali zai koma ya yi abin da ya kamata a familinsu, wallahi da yau ba haka muke ba. Allah yana da damar ya tara masu kuɗi a ƙabila ɗaya, a gida ɗaya, amma me yasa ya tsitsinka su ya rarraba? Saboda kowa ya ji daɗin ɗan uwansa. Kai a familin ku kai kaɗai Allah ya ɗaukaka, kana nufin ɗaukaka taka ce kai kaɗai? Yayi maka ne dan ka taimaki ƴan uwanka. Kai a familin ku kai kaɗai Allah ya sa kai boko, su duk ba su yi ba. Shin ana nufin kafi su shi kai aka fi so? A'a, dan in ana da wani haƙƙi na boko, na gwamnati, na aiki, ƴan uwanka su samu ta hanyar ka. Amma kai ka ƙi naka, ka je ka tara wa wasu, su suna da nasu ƴan bokon, kai kai ne a gidanku, kai ka ƙi kai naka aikin a gida. Da yawan mutane yau inda zaka nuna musu ƴan uwansu ko za a nuna maka ƴan uwansu, sai ka rantse ba ƴan uwansu ba ne. Sai ka rantse ba ƴan uwansu ba ne. Ya ƴan uwa, akwai zunubi mai ƙarfi ga wanda yake yanke zumunci, wanda shine magana ta kusa da ta ƙarshe wacce zan cike mana da ita. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja kunnen mu akan yanke zumunci. Allah subhanahu wata'ala ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah da kuke wa kanku magiya da shi, kuma ku kiyaye zumunci. Kalmar wal arham ai an taqta'uha, Allah yana jan kunnen mu mu kiyaye raba zumunci. To sannan sai ya gaya mana me laifin mai raba zumunci. Ubangiji ya ce wallazina yaqta'una ma amara Allah bihi ay yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Wallazina, waɗanda, yaqta'una, suke yanke ma amara Allah bihi ay yusal, abin da Allah ya ce a sadar. Me kenan? Zumunci da dukkan sauran abubuwan da Allah ya ce a sadar da su. Wa yufsiduna fil ardi, suke barna a ban kasa, domin yanke zumuncin barna ce a ban kasa. To sai Allah ya ce ulaika, irin waɗannan, lahumul la'anatu, tsinuwar Allah za ta yi tabin su, wa lahum su'ud dar, kuma sai sun yi mummunan ƙarshe. Duk mai yanke zumunci ba zai kyakkyawan ƙarshe ba, sai kaga tasirin wannan yanke zumuncin a zuriyarsa, ko me Allah ya bashi a duniya. Jubairu dan Mut'im yake faɗa, ya ce manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata qati, mai yanke zumunci fa ba zai shiga aljanna ba. Imam An-Nawawi ya ce malamai sun fassara wannan hadisi fassara biyu. Wanda duk wannan maganar da aka faɗa yake ganin kada Allah wannan magana, Imam An-Nawawi ya ce wannan kaulan wahidan kafiri ne, domin abin da Allah ya ce wajibi ne, shi kuma ya ce ba wajibi ba ne. Haka ya kafirta kaulan wahidan ko yana sallah. Akwai kuma wanda ya yadda maganganun nan duk da aka faɗa gaskiya ne, amma ya kasa yi. To wannan ko zai shiga aljanna sai ya sha wuya. Abin nufi ba zai shiga aljanna ta farar ɗaya ba. Kuma mun sani da yawa akwai usatul muwahhidin, mutanen da za su mutu da tauhidi da aqida da sallah da komai, amma sai sun biya ta wuta kafin su shiga aljanna. To daga cikin su akwai masu irin yi wa zumunci riƙon sakai na kashi, suna da damammakin su yi amfani da su wajen sadar da zumunci suka ki. Magana ta ƙarshe ya ƴan uwa, shin lalacewar zumuncin mu a yau laifin waye? Akwai laifin iyaye maza da yawa, sannan kuma akwai laifin iyaye mata. Galibi laifin mata yakan samu damar yaɗuwa ne da baje kolinsa sakamakon laifin maza. A da iyaye maza sun jajirce wajen zumunci, shi yasa mata ma suka bi sahu. A yau iyaye maza da yawa sun yi sakaci da zumunci, shi yasa mata ma suka bi sahu. A da idan kana so ka kai zumunci da mutane, to kana haɗa su ne da matarka. Amma a yau da yawa daga cikin mata su ne suke raba zumuncin mazajensu da 'yan uwansu. Da yawan mata a yau ‘ya'yansu sun fi sanin danginsu, ba sa sanin dangin maza. Idan hutu aka yi, za ta ce za ta kai ‘ya'yanta gidan yatta, gidan ƙanwarta, duk danginta za ka ga yayyanta suna ce mata anti anti matan, mazan kuma ankul ankul. Amma kai ‘ya'yanka kana ji suke kiran ‘yan uwanka da sunansu. Matarka ba za ta, matarka ce za ta ce ɗanka ya kira ƙaninka da sunan baffa ko kawu? Kai ya kamata ka fara faɗa. Ita ta riga ta nuna maka a aikace, ƙannanta su ta koya musu yadda ‘ya'yanta za su kira ƙannanta da yayyanta. Za a yi biki 10 Sha'ani 10 a garinku, a gidanku, baka kai matarka ba, baka kai 'ya'yanka ba, amma ita duk motsi ta kai 'ya'yanta familinsu. To kaga sakacin iyaye maza ne yasa zumunci a yau ya lalace. Zaka samu da yawa daga cikin mata a yau wanda suke haɗa maza faɗa da ƴan uwansu, ba ma wai zancen zumunci ba. Kaga wa da ƙani ba a magana, mata ce ta ƙulla. Matarka ta ce maka wai ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya wai baya son ƴaƴanka, kuma wai ka yadda wai baya son ƴaƴan naka, haka ya gaba da shi. To da haka maza mu dawo cikin hayyacinmu da tunaninmu, kada mu rinka sakaci da sake na mata su rinka lalata mana zumuncinmu. A lokaci guda suna gina nasu, suna haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu, a lokaci guda suna gyatta nasu. A ɗabi'ar ɗa haka Allah ya yi shi, ko kai ma haka ne, ko ni ma haka ne, zaka ga ɗa ya fi shakuwa da uwarsa, ya fi shakuwa da dangin uwarsa. To amma hakan ba yana nuna kuma ya watsar da dangin ubansa ba ne. To amma me zai ja ya saba da dangin uban? Sai shi uban ya nuna masa. Ku rinka kama hannun ƴaƴayenku kuna kai su wajen na gaba da ku, kuna sada zumuncin su, kuna nuna musu irin yadda matanku suke. Su ma matan gaba ɗaya ku rinka tasa su kuna tafiya da su. Da sallah ka ɗauki matarka ku tafi ƙauyenku, a santa, a san ƴaƴanta, ita ma ta san wanan wanan ka ne, wane wanan ka ne, kuma su zo gidanka su zauna tare da kai da ire-iren wannan. Insha Allah al'amura na zumunci za su gyaru a tsakaninmu. Allah madaukin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya ɗaukaka da sifofinka mafiya kamala. Ya Ubangiji, dukkanin bukatunmu na alkhairi ka san su, ka biya mana. Ya Ubangiji, dukkanin bukatunmu na abin da ya shige mana gaba ya gagare mu, ya Ubangiji ka yaye mana. Ya Ubangiji, ka san bukatunmu ɗaiɗai ku, ya Ubangiji ka biya mana. Ya Ubangiji, ka san bukatunmu gamammu, ya Ubangiji ka biya mana. Wannan ƙasa tamu, musamman arewacin Najeriya, matsaltsali na tsaro, ya Ubangiji kai mana maganin su. Shugabanninmu, ya Ubangiji ka shige musu gaba, kai riko da hannuwansu, ka ba su ikon jagoranci na alkhairi a gare mu, ka sada su da dukkanin mashawarta na alkhairi. Dukkan waɗanda suke ba su shawara ba na alkhairi ba, ya Ubangiji ka nesanta su da su. Ya Ubangiji, jami'an tsaronmu ka shige musu gaba, kai musu albarka, ka ƙarfafi gwiwarsu, ka ba su nasara, ka sanya musu kishi. Dukkanin ma'aikatanmu, ya Ubangiji ka sanya musu yakana da kishi a cikin ayyukansu, ka sanya musu albarka a cikin albashinsu. Ya Ubangiji, ‘ya'yayenmu da suka fanɗare, Allah ka shirya mana da su. Iyaye waɗanda suke cikin halin ƙaƙanika ta fuskar rayuwa, ya Ubangiji ka buɗa. ‘Yan kasuwa ka sanya albarka. Mata waɗanda suke buƙatar mazaje nagari, ya Ubangiji ka ba su. Mazaje da suke buƙatar mataye nagari ko ayyukan yi, ya Ubangiji ka hore baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.